Arifai masana Allah ka samu suna aikata kaba'iruz zunub, suna tallata a saba wa Allah, wallahi ba san Allah ba. Karamin misali, wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne. Bari in gaya mana, bari in karanta mana wasu kaɗan daga cikin abubuwan da aka ce duk ɗan Tijjaniya yana da wannan lamunin. To sai ka auna ka gani, dan Allah sanin Allah ne wannan irin sani wanda annabawa suka yi wa Allah, ko kuma sanin Allah ne irin na gwari? Bugun Darul Fikir, an gane ko? Shafi na 419, shafi na 419, bugun Darul Fikiri, falalar Tijjanawa. Shewari Harazimi yake cewa wa zakara radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna minha jumlatan kafiya. Wai Shehu Tijjani ya gaya masa, inji Shehu Harazimi, yace Allah ya yarda da shi da mu baki ɗaya a dunkule, ya faɗi jumlatan kafiya, wata jumla wadatacciya isasshiya, yastabshiru biha almu'taqida, yana wa dukkan ɗan Tijjaniya mai aqidar tijjaniyanci albishir, ala ragami anfil muntaqidi, ko da waɗanda ba sa so ba sa so, mu kenan ko munkirai kamar yadda suke faɗa. Yace fali zalika, saboda haka ne ma aradna, muke nufin, inji Shehu Harazimi, an nazkura min ha huna, za mu ambaci wasu daga cikin jumlolin da Shehu Tijjani ya faɗa a nan, ma ya saɓuna zikiruhu, abinda ambatansa ya samu gare mu. Sai ce wani musiku, amma fa za mu kame amma yan bagi katumuhu, ga wanda ya kamata a ɓoye, ma'ana wani abin ba za a faɗa ba. To wanda aka faɗan ma ya isa kanka ya buga, ballantana kuma wanda ba a faɗa ba. Sai ce fallati ra'aina an nadhkura minha, wanda muke ganin ya dace mu faɗa daga ciki, 39 fadila, falala 19 ce, 39 ce falalar duk wani batijjani, 39, wannan ita ya kamata a faɗa, ba ta cin wacce za a ɓoye. Sai ce 14, 14 daga ciki, minha, daga 39, ta hasulu li jami'i man ta'allaka bihi, duk wanda ya ɗamfaru da Shehu Tijjani zai samu, bit taslimi, ta hanyar sallama masa, wali itiqadi, da kudirce ɗariƙarsa, wa ta'zimihi, da girmama shi, wa mahabbati, da ƙaunarsa, wa tarkil i'tiradi alaihi, da barin yi masa inkari ko da abin da yazo da shi ya saba wa zahiri, wal intiqadi, ya saba wa shari'a, wal intiqadi, da kuma barin yi masa naqadi. Sai ce wa bi mahabbati ahli dariqihi, kuma in kana son yan Tijjaniya ma kadai zaka samu wannan daraja, ko kai ba Tijjanin bane. Wa tiramihim, in kana girmama su ma zaka samu, wa ta'zimihim, in kana mutunta su zaka samu, wa adami izayatihim, kuma in baka cutar da su ma zaka samu. Wal baqiyatu, amma sauran kuma kaga 39 an cire 14, saura nawa? 25. To sauran wannan sai yan gida za su samu. Sai ce yahtasu biha ahlu dariqatihi almutamassikuna bi ara'ihi, wannan kam sai batijjanan gaske wanda ya riko da ra'ayyukan Shehu Tijjani. Sai ce fal nabda bil qismil awwal fa naqul, za mu fara da kasan farkon na kawai masoyin batijjani, ga darajar da zai samu. Sai ce al'ula, ta farko, anna jaddahu sallallahu alaihi wasallam, wai kakan Shehu Tijjani Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, suka ce wai damina lahum, ya lamunce wa duk masoyan yan Tijjaniya, ba fa yan Tijjaniyan ba, masoyan su kadai, an ya mutu alal imani, za su mutu da imani. Kawai in kana son Batijjani zaka cika da imani. To kafin a yi Tijjaniya, waɗanda suka mutu fa su ba su ma san Shehu Tijjani ba kan a haife shi. To su kuma fa, su kan suna nan bainal khawfi war raja, tayu a cika da imani, tayu ba za a cika ba. Saboda amma da zarar ka riski zamanin Shehu Tijjani, kana son sa, kana son almajiransa, to kawai falan ɗaya zaka cika da imani. Ba fa maganar ko kayi sallah ko baka yi ba, ko kayi azumi ko baka yi ba, ko kana shan giya ko baka sha. Wannan kadai shine sharaɗin. Shi yasa zaka samu akwai yan hakika a cikin su, dukka ba irin zunub suna yi, saboda me? Su yan Tijjaniya ne ma. Yanzu ka kalli abin da ake yi a awai awai, su ɗan anti suke yi, su tara mata, su sha giya, su yi kaza, su yi kaza. Wata magana ma da ɗan anti ya sake ta, yace wannan maganar masu hankali ku yi haƙuri, ba da kowa ke ba. Yace da mutum zai karɓi wuridin Tijjaniya bai ma riga yayi ba, kawai an laƙana masa, sai ya taho a hanya, sai ajali ya cin masa, sai ya faɗi ya mutu.
Inda ya mutum sai gawarsa ta riɓe a nan, da ta riɓe sai ciyawa ta fito, da ciyawa ta fito sai wata akuya ta zo ta ci. Akuyar duk wanda ya ci naman ta ma ɗan aljanna ne. Ɗan aljanna faɗi wannan. A garin nan ko ba shehu ɗaya ba, ba biyu ba, wanda suka ce alewa wajen maulidi in aka sha, duk wanda ya sha an gafarta masa. Wannan alibitin soyan da ake in an ci shi, duk wanda ya ci ɗan aljanna ne. Da zoɓon wajen maulidi in ka sha, duk ɗan aljanna ne kai. To kaga wannan duk ya faru ne sakamakon yi wa waccan ayar gurguwar fassara, cewa za ka saba wa Allah idan ka je ya tambaye ka sai ka ce ai na san kai mai karamci ne. Ma garraka bi rabbikal karim garrahu karamuhu. Wannan fassarar ba daidai bace ba. Manzo Allah har ya bar duniya yana cikin tsoron Allah da bauta masa. Shin akwai wanda ya san karamcin Allah sama da manzo Allah? Amma har ya bar duniya yana shimfiɗar ajali yana kukula da sallah, kukula da sallah. Manzo Allah har ya bar duniya bai ce masoyin sahabbansa dan aljanna ba ne. A'a, sai da sharadin me? Imani. Innal ladzina amanu ce wa amilus salihat. Amma ba kawai dan kana son sahabbai ba, a'a, sai kana da imani kana aiki na gari. Amma yau gashi masoyin kawai almajiran Shehu Tijjani zai cika da imani. Abu na biyu ya ce wa saniya ta biyu, ay yukhaffifa Allah ta'ala anhum sakaratul mauti. Duk masoyin dan Tijjaniya ma baya wahalan mutuwa. To ina kuma ga shi dan Tijjaniya? Shehu Tijjani ya faɗi wannan, Shehu Harazimi ya faɗa shi Jawahirul Ma'ani, fasali na 38, shafi na 200 a 420 yanzu muke, bugun Darul Fikiri. Yace wa salisatu, daraja ta uku ga dukkan wanda yake masoyin Shehu Tijjani da almajiransa, ko da shi ba Tijjani ba ne, la yarawna fi quburihim illa ma yasurruhum, ba zai ga komai ba a kabarinsa sai abin da yake so. Sai abin da kake so zaka gani a aljanna. Ko sahabbai manzo Allah bai ce musu duk abin da kuke gani za kuke so za ku gani a kabarburan ku ba, sai da sharadin me? Imani da aiki na gari. Anan duk ba wannan fa ake magana ba. Qur'ani cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus. To su ku a wajen su duk imaninka duk aikinka na gari, in dai baka shiri da Shehu Tijjani da almajiransa, to imaninka da aiki na garinka ba zai amfana maka komai ba. Yanzu kaga sharaɗin Allah da na manzon Allah sun shure, sun kafa mai nasu. Warabi'a, sharaɗi na huɗu, ayyu aminahum Allah ta'ala min jami'i anwa'i azabihi wa takhwifihi. Allah zai amintar da su daga dukkanin nau'ukan azaba da tsoro na tashin alkiyama. To wannan su ne har guda 14 aka lissafa. Bari mu tsallaka mu ɗauko ɗaya kaɗai ga su kuma 'yan cikin gida, ku ji tasu. Bahaushe ya ce kowa sha inuwar gemu bai kai makogwaro ba. Idan wanda yake son ɗan Tijjaniya kawai ya samu wannan, to ma baluka bit Tijjani. To shi kuma ɗan Tijjaniya me kake nufin tasa? To ɗungurungun shi kuma uban tawaga fa. In an gan shi kaɗai za a shiga aljanna, to shi kuma yana ina kenan? Ai kaga shi shine aljannan ma. To bayan ya gama faɗar wa'ancan 14, sai ya dawo wa'annan sauran 25, sai ya ce wal khamisata ashara, cikon ta 15 ta su kuma 'yan gida, sai ya ce anna aba akhizi wardihi, baban duk wanda ya riko da wurdin Shehu Tijjani, ma'ana wanda ya karɓi Tijjaniya, ba wai fa shi wanda ya karɓa ba, babansa. Kaddara lokacin da ka shiga Tijjaniya kai babanka ya mutu, to amma bari a ji ta babanka, wa azwajahu da matanka ko su ba su karɓa ba, wa zurriyatahu da ƴaƴanka da za su zo nan gaba ko su ba su karɓa ba, yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabi. Su kan ƴan aljanna ne falan ɗaya. Ba ba sharadin fa ko ba musulmai ba ne ba fa, ku kalli wannan fa. Yanzu nawa ne batijjanin da shi ubansa kafiri ne? To amma dai a nan nassin abin da aka ce babansa zai shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Ma anna ahadan minhum lam yakul lahu ta'alluqun bihi, tare da cewa fa ko ɗaya daga cikin su shi bai ma san Shehu Tijjani ba, bai ma karɓi ɗariƙa ba, amma tunda ɗaya daga cikin dangin ku ya karɓa, shikenan ruwa ta sha. To kaga in haka ne, na me kuke faɗa da mu? A dangin mu akwai ƴan Tijjaniya, ba shikenan mu ma mu ci wannan albarkacin ba? Haka dai nassin littafin ku ya faɗa, aba akhizi wurdihi, Uban wanda ya riko da wuridin Shehu Tijjani, wa azwajahu, da matan wanda ya riko da wuridin Shehu Tijjani, wa zurriyatahu, da zuri'ar wanda ya riko da wuridin Shehu Tijjani, yadkhuluna aljannata, da za su shiga aljanna, bi ghairi hisabin wala iqabin, babu hisabi babu uquba. Ma anna ahadan minhum, tare da cewa ɗaya daga cikin su, lam yakul lahu ta'alluqun bihi biwajhin min wujuhi ta'alluqati, shi ba ruwansa da Shehu Tijjani, ba ruwansa da wuridinsa, amma duk da haka ɗanka ko ɗan uwanka da ya samu wannan, kai ma ka ci albarkaci. Wa inna ma nalu hadha fadla, suka ce abin da yasa iyayenka da danginka da ƴan uwanka za su samu wannan falala in ɗan uwanka ya riki shi Tijjaniya ko kai baka riko da ita ba, wal khairal jasima, kuma za ku samu wannan babban alheri, bi sababi hadha al akhiz al mutamassiki, albarkacin wannan ɗayan ne daga cikin ku wanda ya riko bi azkarihi, da zikirrukan Shehu Tijjani, allahaji bi azkarihim allahaja biha, qala radiyallahu anhu, da waɗannan zikirrukan na Shehu Tijjani wanda ya furci da su. Qala radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi. Shehu Harazim ya sake cewa Shehu Tijjani ya faɗa, wa man akhadha annil wurda, duk wanda ya riƙi wuridin Tijjaniya daga gare ni, al ma'luma, sananne, allazi huwa lazimun li tariqati, wanda shine lazimin ɗariƙa, aw amman azintuhu, ko ya riƙa daga wajen wani wanda ne wa izini, yadkhulul jannata, shi din zai shiga aljanna, huwa shi, wa waliduhu, da babansa, wa azwajuhu, da matansa, wa zuriyatuhu, da zuri'arsa, almunfasila anhu, da duk wanda suka fita daga jikinsa. An gane ko? To yanzu dan Allah duk wannan falala da ake yaɗa wa mutane, me ya gado da ita? Yiwa Qur'ani fassarar hawan kawara a wasu wajaje, a ruɗi mutane. Yanzu duk bayan an gama gaya maka wannan falala, sai a ce da kai, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ai Allah mai karamci ne. Ai akwai wani zikiri ma in ana yi sai ana kaba'ira. Ai akwai wani lazimi ma shi sai ana haɗawa da ana bara ana karuwa. In ba haka ba idan kana kaza. Yanzu ake bani labari, wani babban shehi yake gaya wani, ina budurwarka, sun yi tafiya, ya ce ina mace? Sai ce masa, Allah ta'ala, ai ni ban zo da mace ba. Mata aure ce, a kai da Allah ba wannan nake nufi ba. To in baka dan haka, mai salatul fati za ta ci? Dan Allah wannan abun tallata a girmama Allah ko tallata a wulaƙanta Allah? Yanzu wannan shine abin da sahabbai suka koyar, wannan shine abin da annabawa suka zo da shi, wannan shine abin da Qur'ani yake faɗa na cewa Allah yana da azaba. Me hikimar ya ce yana da azaba? Dan a ji tsoron sa, a kiyaye dokokinsa. Me hikimar cewa yana da rahama? Dan in an bauta masa asaran za a samu rahamarsa, amma ba dan a sa kafa a shure dokokinsa a rinka yi musu hawan kawara ba. To da haka wannan shine abin da Ibn Kasir yake faɗa a nan, kuma ya kawo maganganun magabata. Da haka ya ce, kama ja'a fil hadisi, ya zo cikin hadisi, yaqulu Allahu yawmal qiyama, Allah madaukakin sarki zai faɗa a ranar tashin alkiyama, ibna adam, ya kai dan adam, ma garraka bi, me ya ruɗe ka ka saba min? Ibna adam, ma za ajabtal mursalina, kai dan adam, wace amsa ka bawa manzanni? Wani hadisi malamai suka ce mafi inganci shine mauqufi ne akan Abdullahi dan Mas'ud. To ashe kaga kenan fahimtar sahabbai, ma garraka bi rabbikal karim zargi ne, tsoratarwa ne. Dan me yasa ka saba min? Haka Allah zai ce. Inda saban daidai ne, ya zarge ka? Ba zai zarge ka ba. Wa qala Qatada, Imamu Qatada.